Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kar ka damu da abubuwan da ake maka. Ni na ganka nake so. Kuma duk duniyan nan babu wanda zai hana na san da nake maka. Saboda haka ka yi haƙuri. Kar ka damu da irin karan da ake maka. In har ka ga ban zama matarka ba, to ka ƙaddara ƙaddara ce ta riga fata.
Ni kaina na ayyana haka a cikin zuciyata. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Kada soyayya ta sa mu samu matsala da iyayenmu ba. Kin san iyaye su ne ginshiƙin rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Amma idan ka lura, kyarar da ake maka ce ta yi yawa. Ya kamata mu san dalilin da yasa ake maka irin wannan kyarar.
Wallahi ni kaina na ƙagu na san dalilin da yasa ake ƙarata. Duk mutane a cikin garin nan kowa sai ki ga yana kyarata, ban san me yasa ba.
Allah ya kyauta. Ni yanzu ya kamata in tashi in tafi gida saboda na ga yamma ta yi. Kar a mun faɗa.
Ko? To shikenan, bari in zo raka ki.
A'a.
Ai dole raka ki. Yaushe zan bari wani ya zo ya raka ki?
A'a, ai da ka bar mu kar na ɗauka ko?
A'a, da Allah mu je, ni na ce fa zan raka ki.
To kaga ka fara kenan ko?
To mu je, mu je, mu je, mu je. Shafansi.
Sarki Shafa'atu na. To gashi.
Gaskiya, na gode.
Kin gode kuma da me?
A'a, da ɗaukan min karen da kai mana.
Kai, kai. Shafa'atu, na gaya miki ba na son wannan godiyar, na kwaɓe ki. Ki sani fa ke in Allah yadda matata ce. Shikenan da abin da na yi miki sai kin gode. Ai yi wa kai ne, ba na yi miki ba ne domin gwaninta.
To shikenan sarkin gwaninta, na gode.
Ai gaskiya ce, ni gaskiya ba na so.
To shikenan, yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Faɗi da kanki.
A lokacin da ka saba zuwa mana.
To in dawo jibi?
To shikenan, ina jiran ka fa, ka dawo da wuri saboda ina so in ganka da wuri.
Shikenan, yanzu dai ki shiga ciki. Kin san fa ina kishin ki, bana son ga wani ya gani.
To shikenan, sai ka zo an jima.
To shikenan, sai an jima.
Kai.
Ah, san da zuwa baba.
Kane ka ƙara ce mun baba, ka nemi wani ma'aifinka, ni ba ma'aifinka ba ne. Kuma abin da nake so ka sani, ni dan usuli ne, kakan kakanni na ma a nan garin aka haife su. Kai fa, da haka idan na ƙara ganin ka da 'yata sai na ci mutuncinka. Ƙwararren ka da 'yata, ko kai maye ne haka zaka ƙyale ta, hawai ne ka ci kiyaye ramata. Kana ji? Fice ka bani waje.
Kai. Ya lafiya, me ke faruwa zaka zo mun haka babu sallama, kana dan musulmi da girman ka kuma kana huci kana kuka, waye koro ka?
Baba, dole ka gani ina kuka ba. Ni ban ma san gida na zo ba, na so a ce wani tafkin na je na faɗa, in ya so ma in mutu kowa ma ya huta.
Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kana dan musulmi ka dinga furta irin wannan mummunan kalma? Ka je ka kashe kanka, ka san sakamakon mutumin da ya kashe kansa kuwa? Kar ka sake faɗa irin wannan kalma. Wai ma tukun me ya faru? Me ya faru na ganka haka?
Haba baba. Ya za a ce rayuwata tun ina yaro zan taso cikin tashin hankali? Duk inda na biya a cikin garin nan kowa gori yake mun wai bani da iyaye. Baba, ka taimaka ka gaya min shin menene asali na?
Wa ya gaya maka wannan mummunan kalma? Wa ya gaya maka wannan mummunan kalmar?
Baba Liti ne.
Liti? Liti? Wato Liti ba zai aje wannan gabar da muke da shi tun tale-tale ba ko? Mun girman ma amma ba zai ƙyale ni ba. To bari in gaya maka, Liti muna da wata mummunan ƴar tsama ne da shi tun muna yara. Shine yanzu zai fake ta jikinka ya dinga kiranka baka da asali. To bari in gaya maka, ni ne asalinka. Duk mutumin da ya ce baka da asali ka ce ni ne ubanka, kuma Harira ita ta haife ka. Tashi ka tafi gida. Ni na sai da zan magance wannan matsalar.
Sha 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 sakar. Ni za ta kawo sakarci a gidan nan? To barki jin gaya miki ba a haifi ɗan da zan sa doka ya ƙetara mun ba. Sha sha sha.
Haba Alhaji, dan Allah ka yi
Yi mun shiru.
duka.
In na baki mai zaki gyara? Illa ki daɗa lallatawa.
In ka bani da ita ma ai zan gyara al'amuranta.
Wani al'amara zaki gyara ko ki daɗa lallatawa? To kan dai zan sa doka a gidan nan. Duk lokacin da aka ƙetara mun doka kan shi kika rusa dasa kanki zan yi.
Kullum a ringa abu guda.
Baba yana ɓoye min wani abu game da rayuwata. Tun da na taso babu wani wanda ya taɓa faɗar abu na alkhairi a kaina. Komai aka yi da ni sai a ce min ni ba ɗan asali ba ne. Amma in ya ƙi gaya min gaskiya zan bi ta wata hanya.
Ki yi haƙuri Shafa. Kin san Abba na da zafi. Kin san in ya fara abu, in ya sa abu a gabansa, ba a isa a hana shi ba.
Saboda makircinka da baƙin zuciya irin naka shi ya hana ni in zo wannan guri in yi maka sallama irin ta addinin musulunci. Saboda na san ko na yi ba amsa za ka yi ba, in ma ka amsa ba za ka amsa daidai ba.
Amma albarkacin bayan Allah da suke shan albarkacin wannan inuwa, na san akwai su, zan yi sallama ko don su su amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da yake kai shashasha ne sakarai, zan amsa sallama don amincin Allah shi dabbata a gare ni.
Bari in gaggawan gaya maka abin da ya kawo ni gurinka. Ka fita harkar ɗana. ‘Yarka ko ‘yar gwal ce, ko da zinare aka yi ta, wallahi tallahi ɗana ya fi ƙarfin ya auri jininka. Ba kai ba ɗana, ba kuma za mu auri jininka ba, don ba za mu haɗa zuri'a da kai ba.
Malam Bala, kar ka mun rinto. Kar ka yi rintan da. Mun san shi, mun san ta yadda aka same shi, mun san ya yake, ɗan shege ne.
Ɗana kake kira ɗan shege?
Ƙwarai da gaske.
To na mai tabbatar maka muna nan a cikin wannan alƙarya tamu, ɗana sai ya auro ‘yar asali ba irin jininka ba.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da ba zai aure ‘yata ba. Ni ma zan je in samu mata ɗan usuli, amma ba ɗan Sabitu ba.
A ina za ka samu mata ɗan asali? Ai mutukar muna nan da ranmu a cikin alƙaryar nan, billahi lazi duk inda muka ji labarin za ka yi aurar da ‘yarka ko ɗanka, sai mun je mun kai gulma dan a san wane ne kai.
Ta Allah ba taka ba. Ai ko mutuwa ne, duk wanda ya aurawa Sabitu Shafa sai na shari'a da shi a gaban Ubangiji. Sai na ce Allah ya isa.
Allah ya san ka me za ta yi? Dama Allah ya isa kana raye ma ba ta maka amfani ba, balantana ka mutu, da kai da Allah ya isa duk za mu je mu binne ku. Kama yi su gode wa Allah muka maka sallah.
Ta Allah ba taka ba, Malam Bala. Aikin banza, aikin wofi, ni za a wuna mu shakarci. Mu je zuwa ni da kai a garin nan. Ai tun da Bala ya zo gidan nan ya sauke mana buhun rashin mutunci, wallahi sai na rama.
Yanzu Alhaji, me kake nufi, me za ka yi?
Me zan yi? Zan aiko ɗan amini na Babaji ya zo ya nemi aurenta. Abin da ya fi min kenan kawai. Yawwa. Da ni yake zancen Alhaji Bala wallahi. Wallahi.
Subhanallah.
Auren dole a gidan nan? Lallai kam. Auren dole?
Ban gane lallai ba. Me kike nufi?
Ƙanwata, za ki gane abin da nake nufi. Amma ina so roƙe ki wata alfarma guda ɗaya.
Kowace irin alfarma ne ki roƙe ni, in Allah yadda zan miki.
Kai, lafiya? Wa wannan? Shafa? Lafiya na ganki a garin nan? Lafiya? Me faru? Menene?
Baba, gurin Sabitu na zo.
Lafiya na ganki a daren nan a wargaje?
Baba, na zo yin sallaman bankwana ne da ni da Sabitu.
Haba Shafa. Zaki ban kwana ba zaki bari gari ya waye ba? Ina zaki je a daren nan za ku zo ku yi ban kwana irin wannan?
Barzahu zani.
Mutan gidanku gaba ɗaya. Barzahu fa lahira kenan.
Eh baba, mutuwa zan yi baba. Saboda gobe Babaji zai zo guri na hira. Idan ya tafi da sa'o'i 12, magabatansa za su zo su zauna da magabatana. Kuma idan ya tafi ɗaura min aure za su yi. Shi sa na roƙi mahaifiyata da ta bar ni na zo na yi ban kwana da ni da Sabitu.
Ba za ki tafi ki bar ni ba, Shafa. Idan kika yi ƙoƙarin sallama ban kwana da ni, ni ma sai na yi sallama da iyayena. Ke kin fi kowa sanin cewa ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da ke ba. Idan kika yi ƙoƙarin rabuwa da ni, wallahi ni ma sai na kashe kaina, sai dai ki je ki dawo an ɗauki gawata.
Ka manta da alƙawarinmu ne? Ba za ka mutu ba wallahi. Tare za mu mutu. Tare za a binne mu. Tare za a rufe mu. Wallahi ba za mu taɓa rabuwa da junanmu ba.
Yanzu kai saboda tsabaragen jahilci ka kalli fuskar ubanka ka ce za ka mutu akan soyayya. Idan ita ba ta da hankali, kai a matsayinka na namiji ai ya kamata a ce kana da hankali. Tun da muke tare da mahaifiyarka ka taɓa ganin ni da ita mun furta irin wannan kalaman? To saurara, na fuskance ku kuma na san matsalar ku.
Ku yi haƙuri ku danna zuciyarku. Ku yi haƙuri ku danna zuciyarku. Ki duba inda kika fito, ko lulluɓe biki sa a jikinki ba saboda Allah shafa. A cikin wannan tsohon dare? To ina mai baki shawara, ki danna zuciyarki, kai kuma ka yi haƙuri ka koma da ita gida. Gobe da safe za ki ga abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Amma wannan tunanin cewa za ki kashe kanki ko kuma za ku mutu, ku cire shi a tunaninku. Musulmi baya kashe kansa. Wannan ita ce shawarar da zan baku a matsayina na babba. Kuna ji na?
To, ki haƙuri. Allah ya tsayar haka. Ki koma gida. Allah ya tsayar. Ki haƙuri.
Ah, Sabitu. Ka dawo ba da wata matsala ko? Dan saboda yanzu nake tunanin ɗaukan madoki ni ma in je na ɗauka tare kai ni ma in je a yi ta ta ƙare a daren nan.
Ai baba ba za ta kai ga haka ba.
To.
Ai an yi nasara ma ta shiga gida lafiya lau.
Ah, to alhamdulillah.
To, mun gode Allah tunda dai ka da lafiya.
To yanzu abin da nake so da kai, ka je ka nutsu. Kwantar da hankalinka. In Allah ya so ya yarda Shafa'atu ta kace. Abu abin da zai hana ka aure ta. Ka kwantar da hankalinka, da safe sai mu yi magana.
To sai da safe.
Allah ya maka albarka.
Sai da safe.
Wallahi dai ka, amma irin wannan baƙin dare tashi mutane. Sai mu kwanta.
A'a, mu je mu kwanta saboda me? Ai mu dan tsaya saboda abokina ba Allah a zuciyarsa zai iya haye mana katanga a daren nan.
A wannan baƙin dare. Gaskiya kan haka ne, na yarda da maganan.
Ai ni na zaci ba za ki cika alƙawarin da kika ɗauka ba ne, duk kin tsorata ni.
Idan har ban dawo na cika alƙawari ba, ta yaya za a yi ki taimake ni a karo na biyu?
Karo na biyu kuma.
Sosai ma, zo ki ji.
A'a, gimbiya sarautar mata. Gimbiya sarautar mata. Na wuni ina gajiya. Ki kin katse min lazimi. Tafa ba. Na ta jiran ki lokaci mai tsawo, ina jiran fitowar ki baki fito ba. Ina fata kin san dalilin zuwa na gurin ki. Na zo ne dama kawai ina buƙatar in san menene abubuwan da za mu siya na dangane da bikinmu.
Allah ya sawaƙe. Wai me yasa wasu mazan suka ƙure a gurin sakarci da wawanci ne? Kai an gaya maka ni zan aure ka ne? Ni ba mata a gurin ka bace, ni mata ce a gurin Sabitu.
Kin ambaci, har kin sa zan yi amai, kin ambaci abin da ba shi da asali wanda ya raɓe da Malam Bala?
Dakata! Kar ka sake ka zaga min miji. Domin idan ka zaga min miji zan zama ƙaramin mahaukaciya a ƙofar gidan nan, kuma zan burkice sannan zan burkita ka.
To ina so ki sani, da kina so da ba kya so, aure an riga an yi shi an gama. Da na ba da sadaki da ban ba da sadaki ba, ke matata ce.
Allah ya tawaki, ba zan taɓa zama matarka ba, bari in gaya maka.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
Ha?
Ha, na wuni, na gajiya.
Lafiya kalau. Babaji.
Sani.
Ya na ga fuskar ka a ranka a ɓaci, duk hankalinka ya tashi.
Lafiya ba lafiya ba.
To, Shafa ko?
Ita ce. Shafa ta canja daga halayyar da na santa a baya. Sannan kuma tana nema ta haɗa ni da mutumin da ba shi da galihu. Wannan shine dalili.
Ba sai ka ƙarasa magana gaba, na san komai. Ka yi haƙuri. Zan san abin da zan yi. Amma abin da nake so in faɗa maka Babaji, Shafa ko tana so ko ba ta so auren nan da kai za a yi. Da haka kwantar da hankalinka.
Shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, babu komai. Kai da gida. Ba komai ba ne yasa na tara ku a nan, ina so in shaida muku ne gobe in Allah ya kai mu zan ɗaura auren Shafa da Babaji bayan sallar Juma'a. Yawwa, sai ku shirya. Labulan nan da na so miki ran kasuwa shi ma ki canja shi don gobe za a yi baki.
Allah ya taya mu baya.
Wai, Allah na shiga uku.
Allah baka nasara.
Ɗan wanka.
Gaskiya ba abin da za mu ce Ubangiji sai godiya. Damunar bana wannan gunduma taka ko ina yabanya ta sauka. Ni'ima lib lib.
Ai ɗan wanka, kai baka ji ma godiya da talakawa suke zuwa suke mun ba. Saboda lokacin da muka tafi neman takin nan mun same shi a gurin gwamnati a lokacin da muke buƙata.
Na'am.
Kuma kai kaga gona ta yadda ta yi.
A
Ban so ni na zuba taki ma talakawa ba su zuba.
Subhanallah. Allah baka nasara.
Shafa. Shafa.
Na'am.
Lafiya?
A'a, ba lafiya ba.
To menene ya faru?
Na kawo ƙarar mahaifina ne.
To, me ya faru?
Yana so ya tilasta min auri wanda yake so. Ni kuma wanda nake so, kowa ya san shi a garin nan, maraya ne, Sabitu. Ya ƙi shi, ya tsane shi, ya kai ga yana jifan shi da mugayen kalamu, wai shi ba ɗan asali ba ne.
Me isa Malam Liti yake haka a garin nan ne? Wannan ai abin farin cikin ka ne, yar kamata samo miji wadda take so, ai sai a bata. Kai za ka zauna da shi? Ita za ta zauna da shi. To an taɓa irin wannan al'amari haka?
Aure karfa karfa.
A wannan gunduma ta za a so mai yin irin wannan?
Ina wane shi?
Ba zan taɓa yarda da wannan ba. Ai Dan wanka, ko kai ne yarka ta samo abin da take so ka ki bata, lallai ba za mu zauna da kai lafiya ba.
Bai isa ba.
Ballantana waɗannan talakawa na.
A'a. Barira. Bara ina mamaki. Ina tambayar na kan je.
Anti Shafa ne ta fita tun safe bata dawo ba, ta fita.
Shafa ta ba da safe ba ta dawo ba. Na san inda ta je kuma zan ɗau mataki.
Ina za ka je, Abba?
Ni na san inda ta je.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Malam Bala! Malam Bala! Malam Bala! Malam Bala!
Na lura yau makina da takwabi ya zo, ko in ce na lura yau makina da adda ya zo dan ya kashe ni. To na baka dama, kai ta saran nama na, kai ta saran nama na, amma gudan jini daidai da ƙwayar zarra ba zai sauka a jikina ba, dan na girma wannan.
Ba wannan maganan ba ne ta kawo ni. Ka fito mana da yata. Ka fito mana da yata nace.
Dama abin da ya kaka kenan? To bari in gaya ma magana ta gaskiya. Gidana ko baƙuwar tattabara ce ta zo sai na kore ta.
Domin gidana bana kiwon makawon doki.
Shikenan. Na lura a yanayin da na zo baka tsorata ba. Zan je in sake shiri. Wallahi in baka fito min da 'yata ba sai na kona gidan nan.
Baka isa ba. Shage ka fasa dan halak sai yanka. Idan baka kona gidana ba ni sai na kona gidanka.
Umma, kin ganta kuwa?
Ban gan shi.
Umma, abu ya ɓaci yanzu nan Abba ya zo ya ɗauki adda ya tafi gidan malam ba.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ina Shafa take? Ina tambayan ki ina ta je?
Ban gan Shafa ba malam. Shafa ta kai kara gidan mai gari.
Ta kai ƙara na gidan mai gari? Wallahi wallahi raji'un. Lallai abin yayi zafi. Mai gari na nema na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai abin yayi zafi.
Ya ka mana mafita.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Sabitu, lokaci yayi da zaka san asalinka, ka san wane ne kai. Ni aka kawo sammaci ake gayyata ta gaban mai. Ni aka kawo sammaci. To na amsa gayyata. A wannan rana za mu je, za kuma a faɗi asalinka kuma ka gane wane ne kai. Ayya.
Na ji abubuwa da suka faru da yawa a cikin garin nan, ban ji daɗi ba. Kuma wannan abun kunya ne da girman ku da komai. Irin wannan abu yana faruwa a gari ba daɗi.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Ba yadda za a yi, kai ka san halina a garin nan. Ba zai yau ni ina da tsarkin ɗauko najasa na haɗa shi da zuri'ata ba. Ya za a ce zan ɗau zuri'ata in haɗa da mutumin da bai da usuli?
Kowa ya shaida a garin nan Sabitu mutumin kirki ne. Menene ya shafe shi da wannan ƙazamar magana bayan ga mahaifinsa a zaune?
Wallahi ƙarya yake ranka dare, ba ɗan shi bane. In kuma ya ce shine ubansa a kawo Kur'ani izo 60 ya rantse a gaban ka.
To, Malam Bala, na ji abin da Liti ko kuma